Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu da za mu yi yau. Yau za mu yi mutane bayani dangane da yadda za ka maida wayarka 5G. Misali, in wayarka na 2G, in ka sa wannan application ɗin za ta koma 3G. In tana 3G ka sa shi za ta koma 4G. In tana 4G ka sa shi za ta koma 5G. Bari mu shiga cikin bidiyon ku ga yadda abun yake. Mu je yanzu mu ga application ɗin mu ɗauko shi. Za ka shiga Play Store da farko. In ka shiga Play Store za ka yi searching DNS Changer. Ga shi nan ya hito tun da nan sama. Ga shi nan already dama na yi downloading ɗin shi. Yanzu sai mu ce open. To idan ya buɗe ma, ga alama nan na terms and condition nasu. Ga shi nan da ƙasa wurin da an kasa policy: "I have read and agreed to the terms and use of and privacy policy." Sai ka danna tick. In ka yi ticking ɗin shi, sai ka danna accept. In kai accepting, abin da za ka je sai ka taɓa speed test. Ga shi nan da ƙasa gaba ɗaya. In ka taɓa shi, ga shi nan gehen hagun naka, ga shi, sai ka taɓa, sai ka ce speed test. Bayan ka taɓa speed test, sai ka ce begin speed test, sai ka taɓa. To in ya nuna ma haka, kar ka ce no thanks, a'a, sai ka taɓa watch video, sai ka ɗan kalli bidiyon su. Gashi nan yanzu yana testing ne. Zai yi testing na wannan abin nan, zai ba mu talla. So da yawa wata talla za ta fara zuwa kafin wannan, amma yanzu tana iya sai ya ƙare sannan sai ya ba da talla.